Ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman fafatawa da ake tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka da kuma ƙasar mamaya. A yanzu haka jama'a, labari da ɗumi-ɗuminsa. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ba da sanarwa tare da cin alwashi cewa duk wani jami'in sojinta da ya yi nasarar kama wani ɗan Amerika ko ya sheƙe wani ɗan Amerika a nan Gabas ta Tsakiya, to ta yi alƙawarin za ta ba shi kuɗi wuri na dukan wuri, kuɗin ƙasar Iran wanda ya kai miliyan 5 a kuɗin ƙasar Iran, sannan ya yi daidai da dala 30,000 a kuɗin Amurka. Inda ya ce duk wanda ya yi nasarar yin wannan abin da suka sato zai samu wannan kyauta. Wato ƙasar Iran fa tana ƙara nuna cewa fa yaƙi fa yanzu aka fara, yanzu aka fara, ba gudu ba ja da baya. Kuma wannan kyauta da suka sa wani target ne, wani tactics ne, wani sabon salo ne na yaƙi suka ɓullo da shi, wanda ka ga wannan alwashin da suka ci zai zamana duk wani dakarin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya da duk wani ɗan Amurka da ke Gabas ta Tsakiya zai zamana ba shi da sukuni, yana ɗarɗar a zamansa a Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma duk da haka dakarun Amurka da suke a Gabas ta Tsakiya za su sha jinin jikinsu, ba za su taɓa samun nutsuwa su sake ba, saboda sun san cewa wannan furucin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi ba da gaske suke ba, wai da wasa suke ba. Saboda haka za su shiga taitayinsu, za su dinga yin ɗarɗar, saboda kowane lokaci komai zai iya faruwa da mutum. To kaga zai zamana ba su samu nutsuwa sosai a Gabas ta Tsakiya yacce za su yi ƙoƙarin su ce za su yi wani abu ba. Wannan sabon salo ne da ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fito da shi, wanda wannan bayani ya fito ne ta bakin wani ɗaya daga cikin manyan kwamandojin sojin Jamhuriyar Musulunci. Sannan kuma ya ƙara da cewa duk wani sojan Amurka da ya yi gigin cewa zai zo mashigar Hormuz da zummar wai Trump, ba kalaman da Trump ya yi a baya na cewa yana nan yana shiri zai dawo mashigar Hormuz sai ya ƙwace mashigar Hormuz, za su faffasa masa ƙafafu. Kuma in ta kama za su sheƙe mutum har lahira. Sun ce duk wani barazana, ya ce duk wani barazana da Trump zai yi musu akan mashigar Hormuz ba za su ja da baya ba, ba wata barazana da ta rage da za su yi musu wai da zai tsorata su. Saboda haka mashigar Hormuz nasu ne da su da Oman, babu wani wanda ya isa ya zo ya ce zai taka su a wannan waje. Kuma dama a yanzu haka gaba ɗaya sojojin ƙasar Amurka ba sa yankin mashigar Hormuz. A da ɗin ma suna nan wajen mashigar ruwan Oman ne can gaba, ba mashigar Hormuz ba. To yanzu haka ma su dakarun Jamhuriyar Musulunci sun fatattake su, sun ma bar ɓangaren wajen ruwan Oman ɗin nan, sun koma gaba ɗaya can Indian Ocean, inda babban jirgin ruwan yaƙin nan na Amurka yake, na Amurka wato Abraham Lincoln ya koma. To suna can sun yi nisa, ba sa sashen nan yanzu gaba ɗaya. Ko jiragen dakon kayan, jiragen ruwan dakon kayan Jamhuriyar Musulunci ta Iran da aka ce sukan tattare su, to ba a wannan yankin suke tattare su ba, sai an yi rashin sa'a an samu wani jirgi ya bi ta eriyar can wajen Indian Ocean ɗin nan. To a nan ne suke iya cewa suke iya tarewa, amma abin da ya daga yankin Hormuz ɗin nan zuwa yankin Oman Ocean ɗin nan, ruwan Oman ɗin nan, zuwa area sashen, ba a tare wani jirgin ruwan dakon kayan Jamhuriyar Musulunci a wajen. A yanzu abin da yake faruwa kenan. Wannan shine alwashin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ɗauka. Wani insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da masu kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum da ya shafi Gabas ta Tsakiya, insha Allah, wato su Ali Suwaga da Bawa Ƙadiri. Za a ji wasu sababbin bayanai a tare da su a Gabas ta Tsakiya, kai har da ma cikin gida Najeriya, insha Allah.
To alhamdulillah jama'a, a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz, hakan ya jawo asarar tattalin arziki da kuma tashin farashin abubuwa, matan tsadan mai wanda duniya take fuskanta a yanzu, wanda dalilin rufe wannan tashar sai da duniya ta jijjiga, wanda Jamhuriyar Musulunci kuma hankalinta a kwance, ko da bata yi amfani da bakin ruwanta ba, ko kuma in ce ta fitar da manta ta kai shi wasu ƙasashe ba, za ta rufe. Idan ta ce za ta rufe shi har kanta, har ita kanta, Jamhuriyar Musulunci ba za ta jijjiga ba. Wai kun san da cewa Jamhuriyar Musulunci a yanzu dukkan makotan ƙasashen da suke makota da ita, ba ma makota da ita ba, wanda ma suka tsallake makota da ita, ta yi gadar jirgin kasa, ta yi kwaltar jirgin kasa, wanda wannan kwaltar jirgin kasan, wannan jirgin kasan ba abin da yake lodi safe da rana da dare illa iyaka manta ne da take siyar da shi ga makotanta. Makotanta, idan nace makotanta fa, ba wai makotanta na kusa ba, har makotanta na nisa. Jamhuriyar Musulunci tana tura mai daga ƙasarta ta hanyar jirgin ƙasa, daga ƙasarta ya tafi China. Jamhuriyar Musulunci tana tura mai daga ƙasarta ya shiga Pakistan. Jamhuriyar Musulunci tana tura mai daga ƙasarta ta hanyar jirgin ƙasa ya shiga India. Jamhuriyar Musulunci tana tura mai babu dare babu rana, aikinsa ne, ta hanyar jirgin ƙasa ya shiga ina? Ya shiga Afghanistan. Jamhuriyar Musulunci tana sana'ar manta ta hanyar jirgin ƙasa babu dare ba rana ya shiga Azerbaijan, ya shiga Pakistan, ya shiga Rasha. Duk wasu ƙasashe da kuka san cewa Jamhuriyar Musulunci yanzu ta riga ta haɓaka, ta buɗa, za ta iya kasuwancinta ba tare da ta zuba mai a, wato ba tare da ta kula teku ba. Duk wani abin da za a ce na teku ne, ta riga ta yi banza da shi, kuma tana gudanar da harkokinta hankalinta kwance, kominta yana tafiya. Wato Jamhuriyar Musulunci fa ta riga ta seti duniya, kuma ta riga ta seti duniya, ta gano kan duniya ga baki ɗaya. Shi yasa duk ta inda aka bullo mata sai ta buɗe nan, ana rufe nan, ita kuma sai ta buɗe nan. Jamhuriyar Musulunci a yanzu daga ƙasarta za ta iya tura mai dukkan ƙasashen da ta ga dama ta hanyar jirgin ƙasa, ko kuma za ta iya siyar da mai ga ƙasa, ita kuma ƙasa ta je ta loda ta kai wani guru. A yanzu haka hankalin ta kwance, a daidai lokacin da sauran ƙasashen Larabawa kuma ba su isa su ɗauki man su ko kuma su fitar da shi ba, dole sai ta bakin ruwan Hormuz, kuma ta ja ta rufe kib, ba wanda isa shiga. Jamhuriyar Musulunci ba ta hanyar jirgin ƙasa kaɗai ba, Jamhuriyar Musulunci tana amfani da tankoki na mai wajen miƙa ƙasa, wajen miƙa mai dukkan ƙasashen da ta ga dama, musamman makotanta. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya nan ba, mun kawo muku bidiyon yanda talakawa ma suke shiga su yi wasosan mai da jarkoki a fita a cikin ƙasarta. Wato dai a yanzu Jamhuriyar Musulunci kawai ta rufe bakin ruwan Hormuz, kuma ta koma gefe tana kallon duniya, tana kallon ya duniya za ta yi wajen an rasa yanda za a yi, an rasa yadda za a yi a sa mata takunkumi, ko kuma a kawo wani abin da zai karya ta, ko kuma a karya tattalin arzikin da duk inda aka bullo mata. To fa ita ta riga ta yi maganin sa, kuma ta riga ta toshe wannan gurin. Ba ta da wani guri wanda za a ce wai wannan family ne idan aka rufe shi za ta jijjiga, ko kuma za ta karaya, ko kuma za ta daina abin da take. Babu shi. Kullum a cikin ƙara Allah yana ƙara fito mata da fasahohi da hanyoyi na kuɗin shiga, da kuma hanyoyi ne yadda za ta yi harkar kasuwancinta da kuma ci gaba na rayuwarta na ƙasarta, wanda kuma duniya tana kallo babu yadda ta iya, dole a rabu da ita. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a. Wato jama'a, ƙasar mamaya ta fusata a daidai lokacin da wani kulli da suka hada na ƙoƙarin amfani da ƙasar Siriya wajen umartar dakarun Siriya, ko kuma ce sojojin Siriya, da ƙoƙarin kutsawa kudancin Lebanon da fafatawa da dakarun mai nasara, wato dakarun Hezbollah kenan. A daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta yi wa ƙasar Siriya warning, ta ce za ta kai mata har-har har fadar shugaban ƙasa idan ta sake ta yadda, ko kuma ma ta karɓi wannan tayin, ko kuma ta shiga wajen taimakawa ƙasar mamaya da ƙoƙarin kawo ƙarshen dakarun mai nasara na Labana. To fa yanzu ƙasar mamaya ta Ta fusata, tana kai mugayen hare-hare a wasu ɓangarori na ina, na kudancin Labanan da kuma na ƙasar Labanan gabaki ɗaya. A yanzu magana da ke muku, dubun dubatan al'ummar ƙasar Labanan ne suke gudun hijira, suke tsallakawa ƙasashe makota wajen samun mafaka, yanda ƙasar mamaya take ganin cewa ita kaɗai ma za ta iya kuma ba za ta bari ba, daidai lokacin da shirinsu, wato da shirinsu, saboda Jamhuriyar Musulunci ta lalata shiri biyu ne, ko kuma ce shiri uku ne ga ƙasar mamaya. Farko, ƙasar mamaya ta yi amfani da gwamnatin Labanan lokacin da suka haɗa shirin nasu da ko kuma ƙoƙarin yadda za su shiga su kawo ƙarshen dakarunmu, dakarun Mai Nasarar Labanan. Wato ƙasashe ne guda uku. Idan na ce ƙasashe ne guda uku, na farko akwai ƙasar American wanda za ta kawo sojojinta ta jibge a nan cikin Labanan din, a yi amfani da sojojin Labanan wajen daidai lokacin da dakarun a wato sojojin Siriya suka yi ƙoƙarin shigowa, sai kuma na Labanan su taso, sai kuma na ƙasar American din ma su taso wajen taimaka musu wajen kutsawa da amfani da ƙarfi wajen kawo ƙarshen dakarunmu, dakarun Mai Nasara kenan. A inda ƙasar, wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta dakatar da Siriya, kuma sun san da cewa idan suka sake suka yi fa, na rantsi da girman Allah, Jamhuriyar Musulunci ba ma wai Siriyan ba, shugaban ƙasar Siriya ma za ta iya ganin bayan shi baki ɗaya. Saman ta ɗau alƙawarin cewa to mulkin da yake gadara an bashi ma, mulkin da yake ganin cewa sun zo sun ɗaura shi da ƙarfi, to ita ba za ta iya kawo ƙarshen mulkin ma, kai ƙarshen ƙasar ma baki ɗaya. Tunda Jamhuriyar Musulunci ta ce idan na tashi kai hare-hare na, ba zan tsaya ga lalata sansanonin sojojinka ba, zan kai hare-hare ne har fadar shugaban ƙasa. To kun ga shi Itimis shi ma kanshi ba zai samu tsira ba. To yanzu hakan sun tsorata, sun ja baki, sun yi shiru. Kuma asalin sojojin Labanan wanda ake so a haɗa kai da su wajen da sojojin American wajen taimakawa ƙasar mamaya da kutsawa, su ma wannan gargaɗin da Jamhuriyar Musulunci ta yi musu, su ma sun tabbatar da cewa abun ba zai rabu da su ba. Idan dakarun musulunci, wato na Labanan, suka tashi, to daga cikin sojojin Labanan din ma za ta iya fashewa wajen yaudarar sojojin ƙasar American da kawo ƙarshen su gabaki ɗaya, ba za su iya ba. To yanzu ƙasar mamaya tana nan tana kai mugayen hare-hare wato kudancin Labanan da wasu ɓangarorin da Jamhuriyar Musulunci ta ce idan aka kai wannan hari, aka kai hari wannan gurin, za ta mai da martani. Tana kai mugayen hare-hare wanda har ta kai ta kawo al'ummar Labanan suna ficewa daga gidajensu suna tsallakawa makota. Amma Jamhuriyar Musulunci, wato da sauran dakarunmu, sun ja baki sun yi shiru. Wato ɗaurin talala aka yi wa ƙasar mamaya ta ci gaba da kai hare-hare ɗin. Idan aka juyo ta, don wannan karan zamu iya cewa a cikin 'yan kwanakin nan ko 'yan awannin nan, abinda ba zai wuce kwana 1 kwana 2 ba, za ku ga wani mugayen hare-haren da za a kai wa ƙasar mamaya, wanda ƙasar America tana kallo ba za ta iya taimaka mata ba, ƙasashen Larabawa suna kallo ba za su iya taimaka mata ba. An mata wani ɗaurin talalan wanda idan aka fara dukanta, na rantse da girman Allah, sai ta nemi taimakon duniya ba mai dafa mata, musamman yadda take kai mugayen hare-haren nan don ta fusata ƙasar, ta fusata Jamhuriyar Musulunci ta kai mata hari, ita kuma ƙasar American ta taimaka wajen kare ta, wanda sun san da su kan sun san da cewa a yanzu, a matakin da ake ciki a yanzu, ƙasar American ba za ta iya kare kanta ba ma, barantana kuma ta kare ƙasar mamaya. Yanzu kuma a kadamin da ake ciki, Jamhuriyar Musulunci za ta iya kai hare-harenta inda take so, a inda ta ga dama, a gurin da ta ga dama, da kuma taimakawa dakarunta wajen ƙoƙarin kutsawa su ƙarasa aikin mi su shiga ƙasar mamaya su ƙarasa aikin a lokacin da suka ga dama, saboda duk hannayen da ake tunanin cewa za su zama barazana ko kuma za su yi gate, an riga an rufe su. A yanzu dai mu addu'an da muke yi, jira muke yi jamhuriyar, wato ƙasar Siriya ta gwada jarrabawa ko kuma ta shiga ta ga yadda za a yi mata fatattaka, yadda dakaru za su zo su shiga ta Siriyan ma su tsallako su shigo Labanan din wajen kurmushe ƙasar mamaya. Idan kuma ba haka ba, iya ƙasar mamaya kaɗai, wato iya Jamhuriyar Musulunci da dakarun Mai Nasara za su yi fatattakar da suka daɗe ba su yi ta ba wajen yadda suke ganin cewa a ƙasar mamaya tana kai mugayen hare-hare, wanda muna tunanin cewa tsakanin yau da gobe ko kuma zuwa anjima, Jamhuriyar Musulunci za ta kai wani mugayen hare-hare ƙasar mamaya da kuma taimakawa a daidai lokacin da take kai wannan harin. Kuma dakarun Mai Nasara za su fito da ƙarfinsu wajen ƙunƙurin kutsawa da kawo ƙarshen ƙasar mamaya. A wannan karan dai babu madadi, insha Allah ƙasar mamaya ƙarshen ta ya riga ya zo, musamman yadda ta taro matin da ba ta da wanda za su kare ta, ba ta da masu taimaka mata, a daidai lokacin da take ganin cewa gwara ta fasa uban kowa ma ya kore. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gaba. Wannan bidiyon da kuke gani, jirage ne na ƙasar American da kuma ƙasar mamaya wanda suka dinga turo shi, wanda duk jirgin da ya shigo sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci, to Jamhuriyar Musulunci tana amfani da makamanta tana harba wasu, wasu kuma tana sauke su. Ba wai sauke jiragen bane ko kuma kama jiragen ne matsalar ba, ko kuma har tarwatsar da jiragen ba shine matsalar ba.
A ciki za ku ga wani kwamandan sojoji yana bayani a cikin izza da kuma kwanciyar hankali, wanda yake cewa mu muna jin daɗi ma kullum mu dinga ganin wata sabuwar fasaha ana amfani da ita a ina, ana amfani da ita akan sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci, saboda mu yanda muke da yaƙini, muke ganin cewa muke da yaƙini, kuma Allah ya bamu baiwar harbo kowane irin jirgi. Duk wani jirgi da ƙasar Amerika take tunanin ta mallaka a duniyar nan, ba wanda ba ya amfani da shi wajen harbo shi ba, wajen shigowa sararin samaniyar mu, kuma cikin ikon Allah mun sauke shi. Idan muka sauke wannan jirgin ko kuma muka harbi wani ɓangaren sa, yace muna da makamin da idan muka harbe shi zai bandeji ne, ko mun shi ba za a samu ba. Yace amma ba ma amfani da irin wannan makamin. Yace ba don komai ba, muna so mu dan shafi wani, mun ga za mu iya sauke shi, mu sauke shi. In kuma mun ga zai ba mu wahala, za mu harba mai makamin da zai je ya dan shafe shi sai ya faɗo. Idan ya faɗo, ya ce za mu ɗauko shi ne mu zo mu tara shi a nan. Ya ce akwai yara ƙanana masu basira wanda suna cikin suna ɗaukan koyarwa, suna ɗaukan koyarwa kuma suna karantar abubuwa da yawa. Ya ce to za mu kawo su nan gurin ne wajen ɗaukan fasahar jiragen nan. Idan muka ɗauki fasahar jiragen, idan akwai jirgin da ya kamata mu ƙara masa fasaha, za mu ƙara masa. Idan akwai jirgin da ya kamata mu canja masa loli, za mu canja masa. Ya ce duk jirgi ɗaya idan aka jeho mana, idan ba mu da wannan fasahar, to za mu saci wannan fasahar ta wannan jirgin da muka harbo shi, sannan kuma za mu ƙara tamu fasahar wajen ci gaba. Ya ce ci gaba mu fa ba komai ba ne. Ya ce duk ci gaban da muka yi a makami, ya ce duk irin makamin da ake harbo mana ne. Duk makamin da aka harbo mana muka tabbatar da ba mu da irinsa, idan ya zo to za mu sauke shi a cikin baiwar da Allah ya yi mana da kuma Allah ya bamu. Idan muka gamo wannan fasahar, to a cikin wannan fasahar da muka tatso kuma za mu dan iya gaba a cikin fasahar da muka tatso a wannan jirgin da ko kuma makamin da muka harbo. To cikin ikon Allah, Allah zai dan bamu baiwar karawa gaba, mu samu wata fasahar da ma za mu iya kera wanda ya fi wannan, wanda ya fi wannan. Ya ce to duk da irin wa'annan jiragen da wannan makamin, duk daga shi ne fa muka ƙirƙiri tamu fasahar da yanzu muka gagari duniya kuma aka rasa yadda za mu yi. Ya ce su yanzu kullum roƙon Allah suke, suna so a samu wani makamin da za a gwada shi a Jamhuriyar Musulunci. Yanzu magana nake muku fa, jirage marasa matuƙa masu tsada na ƙasar Amerika da ƙasar mamaya, a yanzu ƙasar America ina ganin a cikin jirginta kashi a cikin jirginta, a cikin jiragenta, kusan kwatan jirginta, kwatan jirgin da ƙasar America ta ƙirƙira a duniya, musamman jirgi mara matuƙi, Jamhuriyar Musulunci ta sauke su. Ta sauke su kuma kala daban-daban ne, kuma kowanne idan ta sauke shi sai ta ƙirƙiri wanda ya fi shi fasahar, wanda tana nan ma bata fara amfani da shi ba. Haka kuma ƙasar mamaya, haka kuma makaman, wanda ya ce su suna marhaba kuma suna jin daɗi, suna so su ga wasu sabbin makamai ko kuma sabbin jiragen yaƙi ko kuma sabbin wani abu a dinga amfani da su a ƙasarsu. Wannan shi yake sa suke haɓaka, suke ci gaba. Ba sa so a kullum a dinga amfani da abin da yake tsoho a gurinsu. Kullum sabo suke so, kuma sabo ita kuma ƙasar American tana amfani da sabar fasaha ta ne wajen yadda za ta samu nasara a Jamhuriyar Musulunci. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci ba za a samu nasara ba, ita kuma tana so sabon abu ya shigo yadda za ta ƙara fasaha ta. Kai ka ji wata baiwa da wani ikon Allah fa. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. Ba don Trump ya hana mu ba, za mu kai mugayen hare-hare a ƙasar Siriya. Za mu ƙwace gurare da dama a ƙasar Siriya, za mu mamaye ta gabaki ɗaya, za mu yi jugu-jugu da gwamnatin Siriya, za mu ƙwace mulkin gwamnatin Siriya gabaki ɗaya, za mu kai mugayen hare-haren da ba mu taɓa kai irinsa a ƙasar Siriya ba. A cikin 'yan kwanaki kaɗan za mu mai da ƙasar Siriya tamkar Gaza. A cewar ƙasar mamaya. Kun san saboda mi? Yanzu dai gashi nan, duk abin da aka ce muku ba dan Allah aka yi shi ba, duk abin da aka ce an gina shi ne saboda wata manufa daban ko kuma saboda kare wata manufa daban, to kana zaune zaka ga ta zo ta bare. Tun lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta yi sanarwar cewa za ta kai mugayen hare-hare kan gwamnatin Siriya idan gwamnatin Siriya ta sake ta karɓi umarnin ƙasar mamaya da ƙasar Amerikan wajen kutsawa Labanan, tun daga wannan lokacin gwamnatin Siriya ta ja baya, ta ja baya, bata kai hari ba. Saboda me? Saboda babbar warfawa ta yi magana. Babbar warfawa wadda ba ƙasar da ta isa ta dakatar da ita, kuma makaminta zai iya zuwa duk inda ya ga dama. To tun daga wannan lokacin fa ita kuma ƙasar mamaya da ƙasar Amerikan suke ta ziga ƙasar Siriya da cewa su shiga, wato su ɗauki sojoji da motoci da kayan fada su shiga kudancin Labanan, inda gwamnatin Siriya kuma ta ƙi shiga, ta tsaya a gefe. To wannan abin ya fusata ƙasar mamaya, sannan kuma ya fusata ƙasar Amerikan, har ƙasar mamaya tana ikirarin cewa za ta kai mugayen hare-hare kan gwamnatin ƙasar Siriya.
Za ta kai mugayen hare-hare, sannan kuma za ta fara mamaye ta, tunda yau su ne suke ba su umarni ga abin da za su yi musu. Daman dan shi suka ɗaura su akan mulki, dan su suka karɓi mulkin Siriya, dan su yi musu wannan aikin suka ɗaura su. To in har ba za su yi musu wannan aikin ba fa, to fa za su ƙwace, za su yi dugu-dugu da ƙasar, za su yi daga-daga da ƙasar, za ma su ƙwace mulkin ƙasar gabaki ɗaya, su mamaye ƙasar, su haɗa ta ma su maida ta tamkar Gaza, sannan kuma su maida ta ƙasar mamaya gabaki ɗaya. Wato jama'a, na rantse da Allah, kana zaune, kana zaune, Allah yake bayyana maka komai da komai. Ina masu ƙaryar sunna, masu cewa gwamnatin Siriya gwamnatin Ahlus Sunna ce? To yanzu gashi nan muradai ne aka tura wa ƙasar Siriya akan cewa ta shigo ta yaƙi dakarun mai nasara. Jamhuriyar Musulunci walfawa ga baki ɗaya, wacce tafi ƙasar mamaya, tafi ƙasar mamaya, tafi ƙasar American, ita kaɗai ne kawai ta tura saƙo. Tura saƙon nan ke da wahala, ƙasar Siriya fa ta bi ta rikice. Saboda bi? Saboda ta ga ƙasashen da suka fita arziki an kai musu hare-hare, ta ga ƙasashen da suka fita makamai an kai musu hare-hare, ta ga ƙasashen da suka fita kuɗi, suka fita ƙawata komai da komai. Hare-haren jamhuriyar Musulunci ya kai duk inda take so da kai. To ta ya za a yi mu da ba mu shirya komai ba, ba mu da komai, ba mu da kariya ta komai, mu yadda mu shiga abin da aka gargaɗe mu? Sai suka tabbatar da cewa to fa yanzu umarnin Iran za mu bi, ba umarnin ƙasar mamaya ba. Nan take ƙasar mamaya da ƙasar America suka fusata, kuma suke so su tirsasa ƙasar Siriya akan mi? Akan fa dole sai sun yi musu wannan aikin, su kuma sun ja baya. To dai yanzu magana da nake muku, shugaban ƙasar America Trump shine yake dakatar da ƙasar mamaya kan cewa kar ta kai mugayen hare-hare ko kuma ta ɗan dakata kaɗan. Amma a labarin da yake zuwa mana ta ƙasa kuma, gwamnatin Siriya a yanzu haka tana wani muggan haɗaka da ita da gwamnatin Turkiya, har ma ana tunanin cewa shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, zai iya kawo ziyara cikin Siriya da kuma haɗin kan tsaro mai ƙarfi wajen kaucewa ƙasar mamaya ko da kuma kaucewa ƙasar America da kuma neman kariyar ƙasar Turkiya akan hare-haren da ƙasar mamaya take ƙoƙarin kawo musu cikin Siriya da kuma ƙoƙarin hana ta mamaya. Duk abin da aka ce muku akwai munafurci, kun ga yanzu ba da son samu ne, da a ce ba dan jamhuriyar Musulunci ta san me suka yi ba, kuma munafurci ne ba, kuma ba addinin ne ba, 'yan uwantakan ba ne, sun fi ƙaunar Yahudawan, sun fi ƙaunar Yahudawan a kansu, da yanzu jamhuriyar Musulunci ce za ta iya zuwa ta kare su, asali ma ta taimaka musu. Amma sai koma wajen Erdogan, wanda da shi da su ɗin ma duk ɗaya ne. To Allah ya sa mu dace. Muna
Assalamu alaikum. Ana kira ga gwamnatin Borno State da gwamnatin tarayya, musamman shi gwamna mai ci na yanzu Professor Zulum, da kuma wato mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, hashi shugaban ƙasa ɗin, da sauran masu ruwa da tsaki a arewacin Najeriya da kuma ita Borno particularly, saboda abubuwan da suke faruwa. Wato misali, akwai hijira da matasa suke yi, inda suke barin Borno State suna zuwa wurare irin su Mali, suna zuwa haƙan gwal a Mali. An yi kiraye-kiraye, akwai har daga Malin wasu 'yan Borno sun kira ni ga halin da suke ciki saboda wannan hatsaniya da ya kaure wannan ɓangaren Azawad, inda Azawad suke so su control, wanda ta dalilin haka muka establish connection, ke gaman ga halin da yasa har suka baro Borno suka taho Mali, a inda wato ya ce suna nan dubbunan su 'yan Borno State suka tafi Mali. Wanda kira da muke da gwamnati da shi gwamna da kuma mataimakin shugaban kasa da shugaban kasa da sauransu shine waɗannan matasa garin zuwa neman gwal ɗin suna iya a janye masa hankali su shiga ƙungiya irin na ta'addanci irin su JNIM, su dawo su addaba ƙasar nan kamar inda Boko Haram suka yi. Wato abubuwa da yawa suna faruwa wanda ya kamata ita gwamnatin jiha da ko gwamnatin tarayya wanda ya kamata su buɗe ido kuma su tashi tsaye don su maganin abubuwa da suke faruwa, wato particularly a shi Borno State, wanda yake akwai matasan Borno State suna ta ƙorafe-ƙorafe akan abubuwa da suke faruwa a Borno State. An kira ni daga Borno State, matasa da yawa sun kira, inda suka ce da a taimaka a yi magana akan wannan abubuwa da suke faruwa a Borno State, na inda matasa suke hijira suke barin jiha saboda irin abubuwa da suke faruwa. Ba wai lalle iya saboda impact na ta'addanci ba, akwai kuma abubuwa daban-daban wanda suke faruwa wanda ya sa wato waɗannan matasa suke guduwa suke barin wannan jiha suke zuwa wasu jihohi, ko kuma suke fita ma suke zuwa wurare irin su Mali, daga nan su buge da haɗewa da irin ƙungiya na ta'addanci irin su JNIM da ISWAP da sauransu. Wato akwai abin da ya kamata mu ja hankalin shi gwamna na Borno da shi ko mataimakin shugaban ƙasa, wanda ke dukkan su 'yan Borno State ne, kuma su manya ne masu faɗa a ji ne, kuma suna da ruwa da tsaki akan abubuwa da suke faruwa a nan wato Borno State. Su ne jagora a yanzu haka. Saboda haka su sani akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa da yake fitowa a inda ake magana. Mun san suna bakin iya ƙoƙarinsu, to amma ya kamata su sani fa Ba a wasa da matasa. Matasa su ne ginshiki na wato ci gaba na ko'ina. Da inda matasa suka samu matsala, to wannan wuri ya samu matsala. Shi isa ake kira da shi gwamna da sauransu, da shi wato mataimakin shugaban ƙasa, sani Borno State wuri ne yake da wuri ne mai martaba, wuri ne wanda yake da arziki, wanda ke bacin wannan ta'addanci da sauransu, da wuri ba ƙaramin wuri ba ne, wanda ne da ya suna ba iya a Najeriya ba, Afirka gaba ɗaya. Cibiyan kasuwanci ne wanda daɗaɗɗen cibiyan kasuwanci ne Borno State. Akwai wurare muhimmi wanda yake yanzu suna nema sun ɗauko rugurgujewa, wanda ke wurare suke taimaka ma wato matasa wajen samar da aikin yi da kuma dogaro da kai, wanda yake ya kamata a fahimci haka. Misali, akwai kasuwanni kamar guda uku, akwai kasuwanni daban-daban, amma bari mu yi magana akan kasuwanni guda uku wanda suke da muhimmanci a Borno State, wanda kuma suke da tasiri. Misali, wanda suke taimakawa matasa wajen samar da aiki. Farko akwai wannan Ajaokuta, akwai kasuwanni guda uku: akwai Ajaokuta Market, akwai Monday Market, akwai Baga Market. Mu matsaya akan wannan kasuwanni guda uku kawai magani, wanda ke suna da tasiri, suna da mahimmanci a rayuwar matasa da kuma ci gaban wannan yanki da wannan jiha din. Misali, Ajaokuta Market, akwai ƙorafe-ƙorafe da suka fito na kwanan nan inda matasa suke ƙorafi da abubuwa suke faruwa a wani Ajaokuta Market. Ajaokuta Market su ne wato market, kasuwa ne wanda ake hada-hadan karafuna, wato scrap, wanda wato akan je a ga kwantaccen mota, kwantaccen wasu karafuna waye, a ɗibo a zo a sai da su a kilo, a waye, a zo a saida wa kamfanoni na factory su narka su abubuwa da shi, wanda yake ya samar da aiki dubunnan matasa a Borno State, kuma suna samun kuɗi. Akwai wanda suka zama masu kuɗi ta dalilin irin wannan sana'a. To amma wannan kasuwa yana fuskantar ƙalubale saboda wasu abubuwa da suke faruwa tsakanin gwamnati da su waɗannan 'yan kasuwa da sauransu, wanda yake ya kamata ita gwamnati ta tsaya ta lura, ta shiga cikin wannan lamari, ta ga inda za ta shawo kan wannan abu. Irin wannan kasuwanci ba a banning ko ba a shiga a daƙile ko kuma a hana. Abin da ake tsaftace wurin ake, a samu shugabanni na gari su zama suna jagoran irin wannan kasuwa, a tsaftace, a sa dokoki, a sa abubuwa wanda yake zai kawo sanity, zai kawo tsafta cikin wannan kasuwanci. Mun san akwai ƙalubale sosai, mun san yana haddasa wasu abubuwa ko a ja ɗauki wannan abubuwan mutane. To amma duk inda aka sa sanity, duk kasuwanni suna da irin wannan abu. Kamar yanzu a kasuwan wato a Farm Center a Kano, ai tsari aka yi wanda yake a daƙile irin wannan abu, ko ne je sato wani abu ya zo ya siyar, to tsari za a yi da sauransu. Kada a sake a ruguza irin wannan kasuwanni. Suna samar da matasa da aikin yi, kuma suna rage da dogaro da gwamnati, kuma suna rage wato matasa wajen shiga irin ƙungiyoyi irin wannan. Ƙarfafa irin wannan kasuwanni ake, sanitizing irin kasuwanni ake, kuma suna samar da kuɗi ga abin da suna ana zuwa ana kwakwashe datti a gari, yana tsaftace a gari, saboda ana kwashe scrap a je a sayar, a recycling din wannan scrap din. So kasuwan Ajaokuta, kasuwa na karafuna da sauransu, bai kamata a daƙile shi ba, kamata a ƙarfafa shi ne. Akwai kasuwa irin Monday Market, wanda ke yanzu in ka je Monday Market za ka ga abu. Monday Market babban kasuwa ne wanda ke daga cikin manyan kasuwanni a arewacin Najeriya, amma yanzu kuma wuri ne wanda zai ke sama matasa. Akwai shaguna sun fi 20,000, amma in ka je za ka ga wasu shagunan a rufe, kasuwancin ba hada-hada, ba komi. Ya kamata gwamnati ta shigo cikin wannan lamari, a empowering youth, a karfa, a tallafa youth, su je a buɗe masu shaguna, a fara hada-hada a irin wannan kasuwa. Idan ka je Monday Market a da, wato kusan arewacin Najeriya, in ba ta zo na biyu ba, za ta zo na uku a manyan kasuwannin arewacin Najeriya. Monday Market ya kamata wato gwamna, mataimakin shugaban ƙasa Modu Sheriff, ku ne manyan wannan jiha, sarki, ya kamata a duba a ga yadda za a farfado da Monday Market, a dawo da Monday Market cikin hayyacinta, da kuma kasuwan Ajaokuta na wannan suna da mahimmanci. Sai Baga Market. Baga Market shi ma yana buƙatar tallafi, yana buƙatar kula, wuri ne mai mahimmanci. Shi Baga Market ma is an international market, wato kasuwa ne na ƙasa da ƙasa. Mun san a lokacin da ake tasan tireloli kusan 100 ko fiye da 100 su bar Baga Market da kifi, busassun kifi, su fita su tafi Kamar, su tafi Chadi, su tafi Nijar, su tafi wurare daban-daban. Amma yanzu za ka zo a cikin sati bai wuci tireloli uku, huɗu, biyar ba su tashi su bar wurin, saboda wurin ya ruguje saboda rashin kula. Ga quite okay, akwai harkar tsaro, matsalar tsaro, wannan mun riga mun sani, amma still da matsalar tsaro din kuma akwai Negligence, akwai rigingimu a wato shugabancin kasuwancin Baga, a inda muka gani akwai rigingimu a ƙasa wanda ke Kano, wato Borno State tana samun kuɗin shiga ta irin su Baga Market, su Monday Market da sauransu. Akwai lokacin da kiyasi ya nuna Borno State tana samun kusan biliyan 3 daga Baga Market. Iya Baga Market ana samun biliyan 3, wanda yake mafi kankanci ma kenan, wanda yake da ana samun fiye da haka, biliyan 5 5 da sauransu. International market ne, duk da masa akwai ƙalubale irin wato shanyewar ruwan wato Lake Chad, wanda yake ya ɗauko ba saboda wasu factors, gine-gine akan mashigar ruwa wanda suke kaiwa wato Lake Chad ruwa, wanda kuma ga kuma zafin rana wanda yake narka, yake wato yake busar da ruwa, yake rage wato yawan ruwa na Lake Chad da sauransu, wanda ke mun sani da Lake Chad tana da square kilometer, murabba'in kilomita kusan 130,000 da wani abu, wanda ya dawo 25,000, yanzu ya koma iya kusan 2,000 ne murabba'i inda ruwa yake. Wanda ke mun san Baga a lokacin kafin daga Baga ga Baga ga Lake Chad, amma saboda shanyewar ruwan, yanzu daga Baga zuwa ita inda ruwan yake a Lake Chad sai ka tafiyan kilomita 20. So wannan abu ya kamata duk a zo, gwamnati za ta iya shi sa muka ce har da gwamnatin tarayya a shigo a bunƙasa Baga, a dawo da Baga yadda Baga take, a dawo da Lake Chad yadda take, wannan yadda ruwa zai riƙa shiga cikin Lake Chad, saboda wuri ne mai mahimmanci, yana ɗaya daga cikin lake na duniya masu mahimmanci. Wannan abu ba Borno State tana da abubuwa wanda za ta sa matasa su dogaro da kai, amma ba a riƙa wato firgita su ba su fice su bar ƙasar su tafi kamar masu tafiya Malin nan. Muna kira ga gwamnatin Borno, muna kira ga Kashim Shettima da sauransu, a san yadda za a yi matasan Borno su a daƙile tafiyar su Mali ta ƙarfafa wurare nan da na lissafa. Ajaokuta Market a farfado da shi, a bunƙasa shi, a ƙarfafa shi. Monday Market a ƙarfafa shi, a bunƙasa shi. Baga Market abu da sauran wurare bila adadin a Borno State. Allah samu dace.
To alhamdulillah jama'a, an ji abubuwan da yake ba faruwa bayan bayanan da Bawa Kadiri ya kawo mana, Dr. Bawa Kadiri ya kawo mana akan abin da ya shafi ƙasa Najeriya da sauransu. To an ji yacca da farko mu ma mun kawo muku a alƙawarin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ɗauka na cewa duk wani dakarunta da ya yi nasarar kamo mata ɗan ƙasar Amurka ko ya a raye ko kuma ya sheƙe shi, to ta yi alƙawarin za ta ba wa Amurka dakarun nan nata kuɗi wuri da wuri dala 30,000, wanda kuɗi ne masu kauri, masu yawa, masu yawa. Sannan jama'a, me za ku iya cewa akan wannan alwashin da ita Jamhuriyar Musulunci ta ɗauka na wannan gazunzurutun kyauta da ta sa? Shin wannan kuna gani wannan abin da Jamhuriyar Musulunci ta yi, wannan furcin da ta yi, ya kamata ko bai kamata ba? Meye ra'ayinku? Muna so mu ji ra'ayinku a comment section. Assalamu alaikum, sai an ku.